Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba, mun kwana ne inda muka ji ranar Lahadi ne suna, sai dai na gama ayyukana kafin na yi wanka. Duk Bashir na kwance yana kallo na, shiri tsaf cikin wani pink ɗin material wanda Mami ta siyo min duk min da su fita da suka fita waje. Bayan sun karɓa ne kayan sun karɓe ni sosai, ga kwalliya ta ɗaurin ɗankwalin sun tsaru. Bashir sai kallo na yake tamkar zai lashe ni. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji mu. Ya ce, "Zo ki zauna a nan." Ya nuna gefensa, na je na zauna ina zuba ƙamshi. Ya ce, "Ina za ki tafi? Ki ɗauko after ki rufa ɗankwalin sannan ki saka hijabi. Bari na samu kuɗi zan siyo miki wannan abun na rufe fuska, niƙab sunansa ko?" Na yi ‘yar dariya, me zan yi da shi? Ya ɓata rai. "Kina da kyau da yawa, ni kuma ina da kishi da yawa my love. Fatan mu don ya zama dole dole ne, ba yadda na iya, gashi bamu da mota, dole nake barin ki kina zirga-zirga da ƙafa, kowa na kalle min ke." Na yi ƙoƙarin kawar da zancen don na lura ya shiga wani irin yanayi. Yau ma me zan kawo Hafsa tsugunnawa? Ya sosa ƙeya, abinda nake tunani kenan tunda aka yi haihuwan nan kika ɗauki atamfa ɗaya cikin wanda ba a ɗinka ba ki tafi ki bata haƙuri. Wallahi bani da kuɗi. Na ce, "To zan haɗa da wani material ɗina na cikin kayana na Abuja da ban ɗinka ba." Ya sake fuska, "Ki bata, Allah ya hore min duk zan yi miki, zan mayar miki da su. Baby na bata samu komai ba, gashi sunan ki taci." Cikin murmushi nace, "Haba, ai shi yasa ta ƙi gaya min sunan kai, amma na yi murna." Na rasa me zan bawa bebin, sai kawai na ciro ƙaramin ɗan kunnen gwal ɗina zan kai mata. Hafsa kuwa na ɗaukan mata wasu fashion tsadaddu, sarƙa da ɗan kunne har da bola. Na shiga cikin gidan na nuna wa su Nana, suka dinga zuba min albarka suna godiya. Abba ya ji daɗi sosai har yana tsokanar Nana wai amaryarsa za ta saka ɗan kunnen zinare. A gidan suna kowa sai kallo na yake, gaba ɗaya na cinye taron. Na zauna tamkar Zara a cikin taurari, har tsarguwa nake yi da irin kallon da ake min. Mun haɗa ido da ƴan makarantar mu sai hira ta kauce. Can na shiga ɗaki ina yi wa Hafsa godiya takwarar da ta yi min. Ta ce, "Ni ce da godiya, ba abin da zan ce miki bisa arzikin da kika yi min. Batun takwara kuwa ai tsakaninmu ya wuce haka. Sannan na cika burin Yaya Ahmad, a kullum zancen sa in kuka haihu idan mace sunanki zata ci, in kuma namiji ne sunansa. Fata na dai Allah ya sa ya biyo halayenki har da kyan, amma banda miskilanci." Muka yi dariya, na fita wajen ƙawayena. Da la'asar liƙis duk yawancin ƙawayenmu sun tafi, sauran ƴan gida ni ce jiki. Ina zaune wajen Dada ta ke zaune da su matar Yaya Yusuf, wacce tunda aka zo sunanta ake cike take tana batsewa, ga wani mugun kallo da take min. Yanzu ma da na zauna harara take yi, duk ban kula ta ba, sanda ma tana yi ba. Na kwanta kan cinyar Dada na ce ta kashe min kwarkwata, na ranƙwashe ni. Tace, "Ina kwarkwatar zata zauna a wannan kan, ina banda ƙarya. Gashi kullum akan cikin gyara shi da shafa masa mayuka masu ƙamshi." Matar Yaya Yusuf tayi caraf, Dada kenan, ai duk wata kwalliya da saka kaya ba sai kwana 3 ba a yi wanka ba sai tsamin datti. Dada tace, "A'a ba dai Zainab ba, sai dai ko mijinki ne da yake yin acaɓa rana shi mai tsami." Ya ta turnuƙe baki, "Allah ya sauwaƙe, ai kowa ya san Yusuf akwai tsafta da sha, ba ɗan shaye-shaye yake ba, balle kice zai yi warin taba ko wiwi. Allah ya tsare ni, don acaɓa ne kuma mai sana'a ce. Yafi mai zaman kashe wando, ko a banza shi yake siya miki kayan ƙwalam. Bayan cefanen da yake yi, ai aikin gida yana ƙoƙari ma, cefane biyu fa yake yi, har da kati yake ciyarwa don tsabar rashin zuciya. Abin yayi yawa wai shege da hauka. Ga matsuguni kuma ga ciyarwa." Ran Dada yayi matuƙar ɓaci, tace, "Wallahi wace irin magana shirme kike yi wannan? Ai duk ƴan uwan da iyaye yake yi wa cefane kuma lada yake samu.
Yarinya dun baki san lokacin da Ahmad na yake raye ba, da Allah ya miki tsawon rai wallahi kowa sai ya ci arzikinsa ya bari, don abinsa bai rufe masa ido ba, sannan kayansa na kowa ne. Ta zumburo baki tana gunguni, a'a wallahi dai shi yasa na takura wa Yusuf akan ya rage cefane ya rinƙa samun hutu don abin yayi yawa. Dada ta harzuƙa ta daka mata tsawa, rufe mana baki mara kunya wadda bata san mutunci ba. Ni dai tuni hawaye ya wanke min fuska, ga mutane duk suna jin maganar ta. Ta yi mugun ƙona min rai don na san da ni take, ashe don mu Yaya Yusuf ya rage kawo cefane. Ashe daman zuciya biyu suka ganin mu, wato alfarma, matsugunni ga ciyarwa, ikon Allah kenan. Matar Yusuf kuwa sai daɗa yaɓa magana take yi, yanzu kam ta fito ɓaro-ɓaro ta nuna min mu take, don cewa tayi a gayyada da ke da kai ki ɗaure wa ƙarya gindi. Ni ƙiri-ƙiri in banda haka ba ta yaya haka zai faru a ce Abba ya ajiye ɗan taba da ɗan wiwi a gidansa ba dangin iya balle na baba. Allah ya sa dai kar ya koya wa Maniru, don na ga kullum suna biye halayenki. Naga kullum suna sai aka samu gurin baby na, don ba asarar bebin mu muka yi ba. Nayi saurin ina tuno wulaƙancin da aka yi mana da tare-taren gidan suna, abunda ƙauye cikin ƙanƙanin lokaci maganar zata bazu ko ina. Ya gaji da lallashi na, hankalinsa ya tashi, duk a zatonsa ɓari na yi. Da ya ji ban yi magana ba sai daka tsawa, ni kuma ina fashe da kuka. Sai kawai ya kama lallashi na, idonsa duk ya kaɗa yayi jawur. Tausayin mu ya mamaye ni, a hankali nace tashin hankalin da nake ciki yafi na ɓari, don ina ɓari ne Allah zai ba mu nan da na warware masa abin da ya faru a gidan suna ko zan ba mu mafita. Kafin na gama kuka ya suɓuce min. Daman yaya Bashir yake yaya Bashir yake wajen zuciya ya miƙe yana murɗa murya rawa ya ce, good, yau ni ce ƙaton banza mai zaman kashe wando wanda ake ciyarwa, ga alfarma ga matsuguni ba komai, duk Daddy ne ya janyo min haka, da ya ƙi amincewa da auren mu yanzu ba mu san wane problem, ko da yake gara da haka ta faru, ko ba komai na san tension ɗin rayuwa, na san me ake kira talauci, na san me nema ta kaina, na san ƴan uwana, na ga tushe na, sannan na san addini. Idan ba haka ba yaushe har zan gane balle tayi min gori, bata san gatan da matsayina ba ne har. Kar ki damu baby, dole ne na nemi abin yi, ba zan bari har ki haihu ana ɗaukan nauyin ciyar da mu ba. Tunda na zo da takarduna zan nemi koda koyarwa ne ko wani aikin cikin Yankari. Allah ma ya taimaka min amfanin gonar mu yayi kyau, zan raba biyu na bayar da rabi a ƙara abincin gida, rabi kuma zan saya muyi siyayyar haihuwa, kinji can. Ya miƙe ya ce zan je gurin uncle za su yi karatu, don yau yake son ya kai ni izifi 20. Yana fita Dada ta shigo, hankalinta duk a tashe, ta rarrashe ni tana roƙon wai kar na gaya wa kowa da Bashir ne. Nace duk Dada ai ko da ban faɗa ba dole maganar ta zagaye ko ina tunda gaban mutane aka yi. Tace don Allah ya taƙaice, duk mu ƴan uwa ne, to bayan tahowarki an roƙi Allah abin a bar mu a binne maganar wajen kar kowa ya fitar da ita waje. Na share ƙwalla, Dada ashe dai mu Yaya Yusuf yake. Ta sake fashewa da kuka. Dada ma kukan take yi, tace wannan yarinya ta gama cutar mu gaba ɗaya, tana mana son canzawa Yusuf hali don kamar tsoronta yake ji. Ta kalle shi sai abin da ta faɗa yake amfani da shi. To masu sauraro, ga mu a Abuja. Tun a lokacin da Daddy ya fahimci cewa lallai Bashir ya bar gida, sai hankalinsa ya dugunzuma, abu ɗaya yake ɗan kwantar masa da hankali. Wato ƙauyen Wuro Yankari da ya je san tabbas ɗansa ba zai taɓa iya rayuwa a can ba, ba yadda sa bai jin daɗin nan, duk abin da yake so shi zai ci, ya hau motar da ya ga dama. In siya.
Siyan ake yi ɗakinsa cikin room hat yake, in kuwa zafi ne AC na sa kunna, ko ba wuta kwana yake yi da janareto. Ya sayar masa dukkanin kayan jin daɗi da more rayuwa, ba abinda ya nema ya rasa, amma a can fa me zai tsinta a can banda wahalar rayuwa? Shi kaɗai ya zame masa matsala tunda ruwan goro yake sha balle abinci, gashi ba wuta ko network, baya tsammanin akwai ca aji inda zai samu kuɗin da zai riƙa kashewa. Iri-irin waɗannan tunani ne yake kwantar masa da hankali, don ya san komin ƙarfin soyayyar da yake yi wa Sagira dole ne ya gudu ya barta ya zo ya auri tsarinsa, ya auri wato Fadila. Abu ɗaya ne ke damunsa, ranar aurensa da ya matso dab, gashi tuni ya fara sanar da jama'a. Nan da ɗauki waya ya buga wa iyayenta ya ce musu ango ya ɗan yi hatsari, don haka an ɗage auren, inda ya warke za a sake yi wata rana. Har sai sun yi yunƙurin zuwa amma ya ce su bari kawai, jikin da sauƙi. Daga nan ya kira ƴan uwa Mami, su ma ƙaryar da ya musu kenan. Sauran abokanansa cikin Najeriya ma duk ya gaya musu ɗan ranar auren Bashir. Ko yaushe yana tare da Fadila, yana bata haƙuri tare da kwantar mata da hankali, yana nuna mata cewa asiri Sagira tayi masa ita da iyayenta, amma ba so ta yake ba, ta bashi time zai biya a raba asirin ya dawo ya aure ta. Don rashin zuciya haka ta zauna a gidan tana fantamawa ta ƙarshe ma sashen Bashir na can cikin gida ta koma, inda ta sake take shaye-shayenta son ran in ta je kewa ya dame ta, ta nemo ɗaya daga cikin abokan Bashir ta janyo shi har gida ya taya ta kwana. Haka ta samu sukuni zuwa party ta dawo lokacin da ta ga dama. Tun ba a cikin gida take ba yanzu balle a takura mata. Kwana 2 3 sati 2 3 sati watanni 4 shirin Daddy bai ji ɗuriyar ɗansa ba. A da farko ba abin bai dame shi ba. Tsananin fushi yayi da shi saboda abin kunyar da yayi masa a cewar sa, amma daga baya tuni ya huce ya fara kewar ɗan nasa wanda tun haihuwa bai taɓa kwashe tsawon lokaci bai gan shi ba, don ko a lokacin da yake karatu waje baya fi wata 2 3 zai kai masa ziyara, tunda dai kuɗi ne suke aiki kuma akwai su. Abu kamar wasa Daddy ya fara shiga wani hali akan rashin Bashir. Yau cewar gobe lafiya, saboda tsabar tunani har likita ya ce hawan jini yana barazanar kama shi. Daga baya ya riƙa ganin tsabar wautar da yayi ya saki ya bari har ya tafi riba me ya ci kenan yayin rashin ɗansa bai san halin da yake ciki ba. In dai rashin son ya auri Sagira ne ya kore shi a gida, to gashi yana tare da ita, shi kuwa yayi missing ɗin abin da yafi so a rayuwarsa. Ya tafi ya bar mishi Fadila, to me zai yi da ita tunda zuwa yanzu ya tabbatar Bashir zai iya jure kowane irin barazanar ƙunci da wahala a dalilin son Sagira. Wata zuciya ta ce masa abin da yafi kawai ka lallaɓa Fadila ta koma wajen iyayenta, ka je ka nemo wa ɗanka ka aura wa masa ƴar uwarsa, shi yafi maka mafi rufin asiri, kar wata rana ka je ka rasa ɗanka gaba ɗaya. Wani lokacin kuma har haushin Fadila yake ji idan ya tuna a dalilin ta ɗansa ya bar gida cikin kwanaki Daddy ya rame yayi duhu, abin duniya duk ya bi ya dame shi. Yayin da Mami kuwa tayi ƙibarta tayi ɓulɓul da ita ga shauƙi tuni lokacin da Bashir yayi mata waya ya gaya mata kyakkyawar albishir ɗin nan an ɗaura masa aure da Sagira, shi kenan hankalinta ya kwanta, burinta ya gama cika, duk da cewa wani lokacin halinta yakan tashi don Bashir yana gaya mata cewa suna cikin matsala ta kuɗi ga wahalar aikin gona, ta so aiki masa da kuɗi amma tafi son ta bar shi ya san meye rayuwa, ya san talauci ko zai ƙara hankali. To a yau ma Alhaji Mansur yana zaune tafka tagumi, abin duniya duk ya bi ya dame shi, tunanin ɗansa da son ganinsa sun addabe shi, sai kawai keya yake ɗan shi yanzu Sagira ba kowa ɗansa zai aura ba. Bai damu ba don yau baya buƙatar arzikin, farin cikin ɗansa kaɗai yake so. Yana cikin wannan hali Fadila ta faɗo cikin ɗakin ranta a ɓace, a nan ko zama bata yi ba ta tsaya kam ƙare-ƙare game da magana. Bashir wata 6 da tafiyarsa ba labari, kullum kewarsa na damuna na sosai, na ƙagu a zuciyata, na gaji da missing ɗinsa, kayi wani abu akan mana Daddy. Tausayinta ya kama shi, yana son Fadila saboda yadda take son Bashir, take tarairayarsa da kula da shi. Yace to Fadila, ya zan yi, ni kaina na damu da rashin Bashir kusa da ni. Dama.
Dama na ga ya dawo an yi auren ki kuma ban san inda yake ba, ban inda zan neme shi ba tunda tafiyar tasa wayoyinsa duk a rufe suke. Ƙaraf take Daddy ka san inda yake, ai dama na san munafunta ta kake son yi don na ji komai daga haɗa kai kuka yi da ka tura shi wajen ɗan uwanka ƙauyen don ya auri Sagira. Amma shine kake nuna min tamkar baka san wani abu ba. Ashe Bashir ɗin ya daɗe da yin aure? Ya katse ta da sauri, wani irin aure? Dot Daddy sannan kayi aure Sagira Iman, ɗazu ɗazun nan na ji yana kiran Mami a waya. Mami a waya yana gaya mata wai Sagira na da ciki wata 3. Cikin murna ya ce ciki? Bashir ɗina zai sami baby, na kusan samun jika na kaina, Allah na gode maka. Nan take son Sagira da abin da zata haifa ya mamaye shi, ɗokin ganin ɗansa kuwa tamkar ya rufe ido ya buɗe ya gan shi a gaban Fadila kuwa ihu ta rafka tana cewa ka cuce ni Daddy, ka munafunce ni, ashe ka zaunar da ni ne nan ina zaman banza. Ya daka mata tsawa. Shut up, kar ki kawo mini maganar banza, kina ganin yadda komai ya kasance don a gaban ki aka yi, kin san sarai akan son auren ki ne uzurawa yaro na har ya bar gida, ban san duk abin da ya ƙara faruwa shi bai san yanzu da kika kawo min kyakkyawan labari kuma na yi matuƙar farin ciki, yanzu zan je na taho da su, in ya so sai na lallaɓa shi ya aure ki tunda ya auri wacce yake so. Cikin ƙara tace no, wallahi bazan taɓa yarda na zauna da wannan bus girl ɗin a matsayin matar Bashir ba, ko ba ita ba ma ni nafi ƙarfin zama da kishiya. Abin daɗi ne me yasa baka yi wa Mami ba sai ni ce za a yi min? In har zan auri Bashir sai dai kansa ya sake ta can ƙauyen, kuma ko ta haihu su riƙe yaron a can na bar musu don bazan iya riƙe ɗan wata ba. Tun kafin ta ƙarasa ya katse ta, auren ki ba dole ba ne bare kuma ki ji. But bazan ƙara takurawa ɗana akan ki ba, wace tarbiyya ce gare ki da har za a ce sai na aure ya aure ki? Wai ke kin iya face ɗinsa ido da ido kina ce min ƙarya nake, na cuce ki, na munafunce ki da sauransu. Na san ko a mafarki Sagira ba za ta taɓa furta min kwatankwacin abin da kika yi ba. To kai ɗin naka tarbiyya ce da shi? Yayi murmushi, eh na san Bashir bashi da tarbiyya, na ɓata shi ne, na sangarta shi kuma kin koya masa shaye-shaye, amma ina mai tabbatar miki yanzu ya zamo tarihi saboda na tabbatar ƴar uwana suna nuna masa hanya madaidaiciya, sannan yana tare da ƴar mutunci wadda tun a can mummunan halayensa ne suka sa take ƙyamarsa. Ashe ka san gaskiya? Bai tsaya wata wata ba ya danna lambar Malam Jallo ya ce ya zo nan falo yana neman sa, yana shigowa ya bashi kuɗi, ga wannan ka je ku biya wa Fadila kuɗin jirgi zuwa Lagos. Ya miƙe ya shiga bedroom ɗinsa, can ya fito cek yana miƙa mata, idan kika je ki bawa anti ki taya tayi miki biza ko komawa wajen iyayenki don mu ma gobe za mu tafi Wuro Yankari, don rashin biyayya sai cewa tayi ka san dai muna da kuɗi don haka ka bar kuɗinka kawai. Alhaji Mansur girgiza kai kawai yayi. Yau ya ga illar rashin tarbiyya da sangarta yayi a sashen Bashir ta wuce ta tafka takardun kayan tana jibgawa a akwati cikin tsananin ɓacin rai. Mami da ke sauraron su duk wanda ta kayo ta ɗago hannu sama tana gode wa Allah da ya nuna mata wannan rana. Mai gidanta yayi nadamar abubuwan da ya aikata har yakan ƙoƙarin zuwa neman gafara wajen ƴan uwansa. Tabbas Sagira alheri ce a rayuwarsu gaba ɗaya. Wannan son mara misaltuwa ya ƙara ratsa shi. Allah Allah take taje ta ganta da cikin Bashir a jikinta. Lallai Allah mai hikima ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, sai kun ji mu.